Qur'ani da annabuwa ke gaba da wani wajen daraja? Kaga wannan magana hatta kai ga mutane fa suna jin tsoron faɗarta ba. Ka ce Qur'ani ya fi manzon Allah daraja, to wannan maganar faɗarta matsala ne a wajen wasu. To kuma ka faɗe ta kakkaɗi tsoro.
To alhamdulillah, yan uwa, kuna jin mutanen da suke da'awan sunna, sunna, sunna. Su babban sunnan su shine su rushe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da zai daga darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani abin tauye shi ake yi. Wani abin tauye shi ake yi. Su suna zaton yanda ake mu'amala da kowa haka ake mu'amalantar manzon Allah. Wanda Allah subhanahu wataala yana gaya mana litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Shi annabi wajibinka ne ka riƙa jin nauyin annabi a zuciyanka. Duk sanda zaka ambaci annabi, to ya zama ka ambace shi ne da girmamawa, ya zama ka ambace shi ne da ganin martaba mafi ɗaukaka a cikin halittu. Dama matukan baka ce wa annabin Allah ko ɗan Allah ba, to duk abin da ya zo na girma ko na ɗaukaka ga yawa manzan Allah. Yanzu ka ji kalmar da ya faɗa, yanzu ka ce da Ƙur'ani da annabi wa ya fi wani daraja? Da Ƙur'ani da annabi wa ya fi wani daraja? Sai ce wai wannan maganar yanzu wasu suna jin tsoron faɗarta, kuma ka faɗe ta kar ka ji tsoro, ka ce Ƙur'ani ya fi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daraja. To misali, taslimi jadali mun sallama, wannan karatun me zai amfanar maka? Shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi Allah ya saukar wa alƙur'ani, shi yake jin zancen da Allah yake yi, shi ya san ma'anonin alƙur'ani. Manzo Allah kuma shi ya zo maka da alƙur'ani. Kai baka san ƙur'ani ba, annabi ka sani. Kai baka san ƙur'ani ba, annabi ka sani. Saboda kai dole annabi zaka bi. Shi ko annabi ba a ambatan shi sai da alkhairi. Allah subhanahu wataala bai taɓa raba tsakaninsa da manzon Allahnsa ba. Wallahu wa rasuluhu, wallahu wa rasuluhu, haka Allah yake ta faɗa. Tsakanin Allah da manzon Allah kai baka isa ka sani ba. Ba wani tauhidinka da zai iya maka aiki ka gane matsayin annabi, ka gane matsayin Allah. To shi sa yanda kuke kama sunan annabi a kowane irin misali, shi sa muka ɗauko littafin Ashifa ta Alƙadi Iyad, za mu karanta muku ji salafawa na gaskiya, salafawa na da. Bari ku ji idan suka ji sunan annabi ko aka ambata musu sunan annabi ya suke yi. Gashi nan, wa qala malikun, ya ce wa qad su'ila an Ayyuba Suktiyani ma haddastukum an ahadin illa wa Ayyubu afdalu minhu. Imam Malik yake cewa ban taba zantar muku da hadisi kuma Ayyuba Suktiyani na cikin wannan hadisin, face shi Ayyubu yana daga cikin wanda ya fi su ɗaukaka. Yace to kamar an tambaye shi me yasa, ya ce qala wa hajja hajjataini, sun yi hajji da shi Ayyubu Suktiyani. Imam Malik ne ke faɗan wannan magana. Fa kuntu armuquhu, ni kuma na kasance ina tare da shi duk inda Ayyubu Suktiyani shiga ina bin sa, inji Imam Malik. Yace wala asma'u minhu, bana ji daga gare su, bana ji daga gare shi, gaira annahu kana iza zukira nabiy sallallahu alaihi wasallam, duk sanda ya ji sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko shi ya faɗa ko aka ambata mai, baka sai ya kama kuka saboda yanda yake jin nauyin wannan sunan kawai. Yanda yake duk sanda zai ji sunan annabi, ko shi ya faɗa ko a faɗa mai, kawai sai ya kama kuka. Falan ma ra'aitu minhu ma ra'aitu, inji Imam Malik, ya ce lokacin da na ga abin da na gani a tattare da shi, wa ijlalahu lin nabi sallallahu alaihi wasallam, yanda yake girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce katabtu anhu, a lokacin na fara rubuta hadisi a wajensa. Da ba na karɓan hadisi a wajensa, amma yanda na ga yake girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ta sa nake na fara karɓan hadisi a wajensa. Wa qala Mus'ab bin Abdullah, shi kuma Mus'ab bin Abdullah ya ce kana Malikun, Imam Malik ya kasance idza zukira annabi sallallahu alaihi wasallam, idan aka ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tagayyar launu, nan da nan kamanninsa sai ta canza. Idan aka ambaci manzon Allah, yana zaune kawai sai an ambaci sunan annabi kawai, sunan annabi kawai, wayan hani sai ya durƙusa da gwiwoyinsa hatta yasuba zalika ala julsa'i, har hakan yake wa wanda suke tare da shi nauyi. Gashi babban mutum, gashi ya sha rawani, saboda shi ma Malik akwai wanka, akwai yin rawani, akwai ado, musamman zai ba da hadisin manzo Allah. To idan ya ji sunan manzo Allah zai na kuka har sai ya durƙusa da gwiwoyinsa yayi haka Ya durƙusa da gwiwoyinsa, ya kafa gwiwoyinsa a ƙasa. Sunan Annabi kawai fa idan ya ji, sunan Annabi kawai fa idan ya ji, sai ya durƙusa ya kafa gwiwoyinsa a ƙasa. Har mutanen da suke tare shi yasquba ala julasa'i, suke ganin kai wannan abun ai yayi yawa, me yasa Imam Malik yake irin wannan? Faqila lahu yawman, sai suka faɗa mishi wata rana fi zalika, a cikin irin wannan abun da yake yi, me yasa idan ka ji sunan Annabi kake rikicewa, kake ɗimaucewa? Yace faqala, sai ce laura aitum ma ra'aitu, da kun ga abun da ni na gani, yana gaya musu. Yace lama an kartum alayya ma tarawna, da ba za ku yi musu abun da kuka gani a tattare da ni ba na girman manzo Allah. Yace wala qad kuntu ara Muhammad bin Munkadir, haƙiƙa na ga Muhammadu dan Munkadiru, wa kana sayyidal qura, shine shugaban makaranta a zamanin sa. La nakadu nas'aluhu an hadisin abadan, ban ba ma kusa, muna gab da za mu tambaye shi wani hadisi, in ya ga alaman za mu tambaye shi hadisi, in dai hadisi ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Abadan, ya ce har abada, illa yabki, sai kama kuka kawai, ya ringa birgima a ƙasa, hatta narhamahu, har sai mun tausaya masa, har sai mun tausaya mata. Yace walaqad kuntu ara Ja'far bin Muhammad, na ga shi Ja'far bin Muhammad, wa kana kasirar du'aba wata basu, mutum ne mai yawan murmushi, mai yawan dan ya sa wannan dariya, ya sa wannan dariya, mutum ne kuma mai yawan murmushi, kullum fuskan shi a sake yake. Fa iza zukira indahu nabi sallallahu alaihi wa sallam isfarra, da zaran an ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a inda yake zaune, sai ya zama wani fatsi fatsi, kamanninsa ma sai ta canza. Ku ji yanda ake girmama manzon Allah. Sunan Annabi kawai, ba fa wai su yi maganar manzon Allah ba, ba fa wai su yi magana. In za a ambaci manzon Allah, za mu zo mu karanta muku Imam Malik abin da yake yi. Wa ma ra'aituhu, ya ce wa ma ra'aituhu yuhaddisu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam illa ala taharatin, ba mu taba ganin shi yana yin hadisin manzon Allah ba face yana kan tsarki. Yace ga wani, ya ce wala kad kana Abdurrahman bin Qasim, Abdurrahman dan Qasim yazkurun Nabi sallallahu alaihi wasallam fa yanzuru ila launihi, sai mu duba kamanninsa, ka annahu nuzifa minhu dam, idan yana ambatan manzon Allah sai mu ga ya kakkan dare, kaman an zuƙe jini ne a jikin shi, kaman an zuƙe jini ne a jikin shi. Yanda kawai idan ba kawai yana maganan waya ce haddasana man a sunan Annabi kawai Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka annahu nuzifa minhu dam, kaman an zuƙe jini ne a ganin. Wato abin da nake ma muku, ana ambatan Annabi ne da ladabi. Bari ku ji Imam Malik yanda yake karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Maza Imam Malik idan ka zo wajen shi, zaka in yana gida aka ce ana sallama da shi, zai tura wata kuyan gan shi, je ki duba wace ce a wajen, wane ne mai magana, kuma me yake so. A ji a ce idan ilimin Qur'ani ne ko ilimin wani abu ne, Imam Malik sai fito zo bashi. Amma idan ta ce mishi ya zo karɓan hadisi ne, Imam Malik sai ya koma ya je ya zauna, ya yi wanka, ya sa fararen kaya, ya sa turare, ya yi rawani, sannan aka mishi kujera ya zo zauna, ya zo ya zauna, sannan ya ba da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam Malik yana ba da hadisin Annabi sai da wani lokaci maci kunama ta cije so 16 bai motsa ba, wai saboda yana jin nauyi yana maganan Annabi ya yanke. Kuna jin yanda su baqiyatu, su asalin salaf din suke girma manzo Allah, ba kamar yanda idan wannan kowane kwatance ya tashi sai a yi da manzon Allah. Kowane kwatance, Qur'anin da kake magana, waye kama Qur'anin? Waye nuna maka Qur'ani? Waye fahimtar da kai ma'anonin Qur'ani? Waye nuna maka girman Alqur'ani? Da ka san Alqur'ani ne? Da ka san Alqur'anin? Kowane misali in ya zo kawai a ce zai da.